Wanda ya san ƙarya yake kawai zai kantara ƙarya saboda za a bashi kuɗi, kuma ya san ƙaryan nan haram ce, Allah kuma ya ce ya la'anci mai yinta, kuma mai yinta in ya mutu yana yi wuta sai ya yarda ya ƙarya a bashi kuɗi. Ka gaya mani wannan in bai natsu da duniya ba. Ya natsu kawai da duniya. Ya yadda ya shirya ƙarya, ya yaudara, ya damfara, ya ha'inci, ya rashin gaskiya cikin harkokin kasuwar shi, ya sa cuta. Kawai shi biyan buƙatar shi yake kallo, ba ruwan shi da wancan wanda za su yi huɗu da shi, shi wancan ya karata. Waɗa ma annobi haƙƙi ne, ya yadda kawai ya natsu da duniya, shi dai ya samu duniya, shi abin da bai yadda ba a yi kuɗi a bashi, shi dole ya ji daɗi. Waɗa ma annobi haƙƙi ne, waɗanda sun riga sun natsu da duniya. In kaga irin hanyoyin da ake bi dan dai a samu duniya, in harkokin siyasa ne kullun shawara ake, ya za mu yi mu karya suwa ne, ya za a rusa su, ta wani ina za mu bi mu masu zagon ƙasa, Ai ya za a yi magudi, a je a zanna a yi ta shawarwari.
Ko magudi ne.
Za ka ga katti titim titim da manyan cikunna sun zanna, duk ciki ba wanda zai faɗi lahira, kawai duk labarin da za a yi, ya za a samu a riƙa ci ana sha ana sutura.
Gaskiya ne.
A gama taron kaf ba yanzu da za a je mitin ɗin kamfe kan harkokin siyasa, a je mitin na yadda za a yi a rusa wata siyasa, da an gama magana in wani zai ce to gaskiya ina so cikin magana nan mu ji tsoron Allah, saboda ko ba komai fa lahira za mu. Yanzu wata ran kamar yanzu gaba ɗaya mu nan muna kiyama, to wallahi gobe in za a yi mitin ba a kiran shi.
Ƙwarai ko.
Ya za wannan sakarai ne, sakarai ne, saboda ai ana cikin magana yayi maganar lahira. Ina ta ko hira ake yawan yi, in dai kana yawan cewa kai jama'a mu ji tsoron Allah, wallahi ana ganin ka wata magana zaka ji an ce ai shiru.
Ai ko aya ka jawo ga mota ba mai ƙara hira da
Shikenan mana, shikenan. To waɗa ma'annubiya waɗanda sun riga sun natsu da duniya kawai, sun yadda su ɓata da kowa. Akwai wanda shi in dai yana magana duniya, to ba magana duk wata alaƙa ya yadda wannan alaƙa ta yanke in dai akan duniya ne.
Ƙwarai ko.
In ka gaya mai gaskiya to ka zama ma abokin gaba shi. In ka ce yanzu wani kai saboda Allah wannan abun da kai yanzu baka tuna lahira, a batta ma wannan mutum bai gane ba, to lahira ba a batta kada ya gane, yanzu kai baka tuna lahira kawa ne, yanzu lahira wannan abun aka bincike ka ce ya, to mamaki ma kawai zaka bashi.
Wallahi.
Wallahi tallahi mamaki zaka bashi. To waɗa ma'annubiha, waɗanda in ka da inda suke harka suke hada-hada, su labari ne na duniya kawai, da kuma in an samu kuɗin ya za a kashe su, shikenan kawai. Mai rabo a cikin dukiyarsu to daga mace sai kawali.
Subhanallah.
Yawwa, sai kuma wanda zai kawo masu wata hanya ta cuta, ya ce masu akwai wata harka.
Ko maroƙi.
Yau ko maroƙi, ko wanda zai zaga ko a ce akwai wata harka tana nan. To wannan shine waɗa ma'annubi hakina, Allah shi kare mu da waɗa ma'annubi waɗanda suka natsu da duniya. Wallazina hum an ayatina ghafilun, waɗanda suka rabkana dangane da ayoyinmu. To kuma wannan abun, duk wannan harkokin da suke kawai ƙara matsan kabari suke.
Ƙwarai ko.
Saboda ai duk dai bala'in ka cikin wannan harkokin da kake, ai kana kwana ko? To cikin kwanakin ka ne kake ragewa.
Wallahi saka na ta
Kana lumhashi ko baka yi? To duk lumhashin da kai, adadin lumhashin ka ne yake ragewa.
Ƙwarai ko.
Wata ajanda ka yi da aka ce sai bayan wata ɗaya ko? To kwanakin ka ne yake raguwa.
Ƙwarai ko.
Kuma duk bala'in ka ana cikin wannan abun, so kake ai abun ya ɗore ka shekara ɗaya ka shekara biyu, to a bakka ma ka zanna lahiya, ya zama ba ciwon da ya same ka, kwanan ka da yake karewa, jikin zai dawo ya lalace, ya zama bai iya aiki, wannan abubuwan da kake yi ba ka iya yin su.
Gaskiya ne.
Amma bakka ba a kashe kan ba kenan. Zaka zama ga karaye, amma ka zama summun bukumun umuyun. Kuma ga kadare. Allazina hum an ayatina ghafiluna kenan, Allah shi kare mu.